Akwai matsala a tattare da ke.
Menene?
Tun da aka fara hidimar bikin nan, ba kya cikin hankalinki, ba kya cikin nutsuwa, kuma ba kya cikin kwanciyar hankali. Na ga amare iri-iri. Na san cewa duk ranar auren amarya tana cikin tashin hankalin rabuwa da iyayenta. Amma ke tashin hankalinki ya bambanta da sauran amaran. Na ga abubuwa sun fi kala dubu na rashin nutsuwa a tattare gare ki. Idan kina buƙatar taimako, ki gaya min, ni zan yi ƙoƙarin taimakon ki.
Ai kin ƙi nutsuwa. Ballantana ki gaya min abin da yake tsorata ki. Ni kawai wayoyinsa nake da buƙata. In ma ki koma ki yi amfani da dabarunki.
Ba sai an yi haka ba, na san me zan yi.
Kafin a watse daga wannan taron sai duniya ta yi mana hisabi tsakanin ni da su waye yayi nasara.
Na san ki muguwa, za ki aika, amma da me za ki fara?
Ala Abdulhadi.
Ina shi wancan na mamajan yake ne?
Ka san Nasir da haɗa gurmi.
Ok, to kira shi a waya.
Shit! Ina cikin wani teku, ƙaton kifi ya haɗe.
To ai shine babban matsalar.
Koco na san ka, idan yarinyar nan ta baka ruwa, kada ka jefa ni a ciki.
Ka gane mana, wallahi ina kaucewa matsala ce za ta faru.
Da ya zo kaina da sai ya auna da sai ya tabbatar da sai an samu ruwa har drip uku. Shi ne ya sa min yanzu haka ma ɗayan ma na dab da ƙarewa, baba.
Ok. Eh to ba zan iya gane da wa take waya ba domin akwai tazara tsakanina da ita.
Mu je dai a sayi bakin nan yau dai ƙarshen tuka tuka.
Allah ko?
Allah wallahi.
To mu je.
To takun mage a kwali zami masa, ba ta cizo ba ta yakushi.
Katanga.
A channel mai suna Zinariya Hausa TV. Ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawa rubutu. Mun gode.